Idan alƙiyama ta tsaya, a nan ne bawa zai gane amfanin ikhlasi, zai ga inda ya yi asara, zai ga inda ya ci riba sakamako ko dalilin ikhlasi. Kenan Allah ta'ala bai halicce mu ba sai dan mu bauta wa Allah shi kadai, muna masu tsarkake addini ga Allah. Me yasa Allah ya ce mu tsarkake addini gare shi? Domin ala lillahi dinul khalis. Addini kadai da Allah yake karɓa shine addinin da aka yi domin sa, banda wanda aka yi ba domin sa ba. Kuma ko da ka yi ne don ka burge wani ko kuma don ka ba wani haushi. Ai akwai wanda suke yin abu don su burge wani ko? Mutum na iya sadaka don ya burge mutane. Ana ganewa? Mutum yana iya sadaka don ya burge mutane ko ya sallah don ya ba wani haushi. Ya karanta cewa misali ga yanda ake sallah a riƙe hannu, sai ce shi sallar da yake ta sakin hannu ce. Ba sakin hannun bai kai matsala ba a wurinsa irin ya saki hannun don ya ɓata ma wani rai. Ana ganewa? Ko kuma ya riƙe hannun don ya ɓata ma wani rai. Ya riƙe hannun amma ya yi ne don ya ba wani haushi ko kuma don ya burge wani. Da wanda ya yi don ya burge wani da wanda ya yi don ya ba wani haushi, gaba ɗaya ba su yi aikin Allah ba. Domin shi Allah ba a aikinsa don wani a burge shi ko kuwa a ba shi haushi. Muna gane wannan? Don haka in za ka yi aikin Allah, don wa za ka yi? Don Allah za ka yi. Ala, ku saurara, haka Allah ya ce, lillahi dinul khalis. Addini tsarkakakke na Allah ne. Yanda Allah ya ce wa ma umiru, ashe ba mu kaɗai ba ne, waɗanda suka gabace mu ba a umarce su ba sai da su yi ne, su yi wannan addini, illa li ya'budullaha, sai da su bauta wa Allah. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Allah ta'ala ce haƙiƙa kowace al'umma mun aika mata da manzo. Me manzon yake cewa? Ani ibudullaha. Manzon yana cewa ku bauta wa Allah. Kaga magana ibada ta me ta zo. Wajtanibu tagut, nisanci bautar tagut. To al'ummomi babu ko shakka Allah ta'ala ya aika musu da manzo, ya aika musu ainihin wanda zai koya musu addini, kamar yadda yake cewa shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuhan wa ma auhayna ilayka, har zuwa ƙarshe. Daga ƙarshe ce an aqimu dina, an aqimu dina, ku tsaye da addini, ku tsaya ku yi addini. To shine ma'anar wa ma umiru, ai ba a umarce su ba, su waɗancan kafirai da suka gabata ba su samu wani umarni daga attaura ba ko daga injila ba sai na da su bauta wa Allah. Menene bautar Allah? Li wahiduhu, su kadaita Allah. Babbar ibada ita ce kadaita Allah. Zuciyarka ta yadda Allah shi kadai ne, babu wanda yake tarayya da Allah a lokacin da ake bautar Allah. Mu gane wannan. A lokacin da za ka yi sallah, Allah kadai za ka yi mawa. A lokacin da za ka yi azumi, Allah kadai za ka yi mawa. A lokacin da za ka yi duk wani aikin da za ka yi, Allah kadai za ka yi mawa. Shine li wahiduhu, dan su kadaita Allah shi kadai. Duk ibadar da za a yi, a yi wa Allah shi kadai. Shine wa ma umiru illa liya'budullaha, imana su kadaita Allah. Shi yasa Allah ya ce kul, ka gaya musu, huwallahu ahad, ka ce musu shine Allah makaɗaici, shi kadai ne, ba a haɗa shi da kowa kuma ba a haɗa shi da komi. Muna ganewa? Shi yasa aka sa mata suratul ikhlas. Me sunan sura? Suratul ikhlas. Surar da za ta koya maka kadaita Allah da bauta, kadaita Allah da aiki. Wannan kuma yana bayuwa har ga gudanar da rayuwarmu. Muna ganewa? Yadda za ka rayu, dokokin da za ka bi a lokacin rayuwarka ya zama dokoki ne da Allah ya shimfiɗa maka, babu hannun wani a ciki. Bi ma'ana, babu wata doka da kake bi ya karan kanka.
A wajen zama da matarka, duk dokokin da za ka bi a aure ya zama na Allah kake bi, ba kana bin na wasu mutane ba ko kuma kana bin naka. A'a, akwai tsarin da Allah ya yi ka tafi a kai, kai da matarka. Akwai Allah da ya tsarin da ya yi ka tafi a kai, kai da makwabtanka. Akwai tsarin da ya yi ku tafi a kansa, kai da 'ya'yanka, da abokin kasuwancinka, da abokin aikinka. A duk cikin waɗannan ayyuka Allah kaɗai ake mawa, domin ibadar Allah bata taƙaita a sallah kaɗai ba. Nassin Ƙur'ani Allah yana cewa ƙul, ka gaya musu, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin. Dan an dunkula rayuwarka ne. Ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad, inna salati, sallan nan da nake yi ina bauta wa Allah da ita, wa nusuki, da yanka na, yanka idan na tashi yanka rago, idan na tashi yin wani yanka da Allah nake yi. Sallata lillahi rabbil alamin, yanka na lillahi rabbil alamin, wa mahayaya, rayuwata ka cokat ka cokat gaba ɗaya rayuwata lillahi rabbil alamin, shine wa mahayaya. Babu wani abin da zan yi sai na tuntuɓi Ƙur'ani, me Allah ya ce in yi a daidai nan wurin. Ana ganewa? Sannan kuma idan ban samu nan ba, to me jakadan Allah ya faɗa, Annabi Muhammad? Shi ne wa mahayaya wa mamatiya. Idan mutuwa ta ta zo, to mutuwar ma in yi ta akan tsarin da Allah ya tsara, lillahi rabbil alamin. Cikin waɗannan ayyukan gaba ɗaya, sallata, yankana, rayuwata, mutuwata, Allah kaɗai zan mawa, la sharika lahu. Mun lura? Ba yadda za in shigo da Allah, in shigo da wani tare da Allah a yanka. Ko da ina sallah masallaci ko ni ne liman, amma na tashi yanka na shigo da wani gunki, an fahimta, ko na shigo da wani mutum, ko na shigo da wani aljani, yanzu Allah zai bar ni da aiki na, yanzu na koma bautar Allah tare da wani. Idan ko kana bauta wa Allah tare da wani aljani, ko tare da wani mala'ika, ko tare da wani annabi, ko tare da wani shehi, ko tare da wani mutum bayan Allah kuma kana ma wani, to sai Allah ya fita sai ya baka da aikin. Domin ya faɗa cikin hadithul qudusi ya ce ana agna shuraka min shirk. Allah ce wadace nake, ba ni buƙata a haɗa ni da kowa, ban buƙata a haɗa ni da komi. Duka me nake so in kawo mana? Faɗin da Allah ya cewa wa ma umiru illa liya'budullaha, abin da ake nufi da illa liya'budullaha liyuwahhiduhu,